Asabe Reza. Labarin Asabe Reza babi na biyu. Shekara ta 1981 a garin Lagos. Ƙuraishi Ashana shine sunanta, ita ce Oloshin da a zamaninta aka dinga rufe gidan karuwai saboda masifa da bala'inta. Ta zo bariki tun tana 'yar shekara 16 lokacin iyayenta sun rasu. 'Yan uwanta kuma za su aura mata wani wada da ake raɗe-raɗin yana da cutar kuturta. Sun ɗaura, ta kuma zauna da shi har tsawon shekara ɗaya. A daren da ta cika shekarar, ta haifi ɗanta namiji. Ta gama mata wanka ko ɗuminta yaron bai ji ba, ta dire shi gefen 'yar tsohuwar da ke kula da su tana barci. Ita kuma ta haɗa yanata yanata za ta gudu. Sai dai cin karo da ta yi da mijinta daga zaure ya sa ta tsayawa suna kallon kallo. Kan ya buɗe bakinsa, jin ba'asi ta caka masa basilla a ƙirjinsa, inda nan take ya zube gurin. Ita kuma zakara ya bata sa'a ta cale ita da aminiyarta Zinabu da ta ɗora mata wannan shawarar ta kashe mijinta. Sai su gudu gidan antinta da ke zaune a Lagos. Sun isa sun kuma samu tarba mai kyau, inda ta ciyar da su na tsawon kwana 7. A ranar na 8 ta ce kowa sai ya je ya nema, kamar yadda ita ma take nema don ta kula da marayun yaranta. Zainabu ta ba su shawarar su dinga sai da maganin gargajiya, haka suke gammo su tafi. Ganin ba wata riba ya sa suka watsar suka koma yi wa mai tuwo-tuwo wanke-wanke a kasuwa. Nan ma hantara ta yi yawa suka watsar, suka yi dawowarsu gida suka zauna. Antin da ta tambaye su dalili suka gaya mata, ƙawarta ta ƙara da cewar su dai ta sa su a nata harkar, suna taya ta. Murmushi ta yi tana kallon su, su ba san me take yi ba, kawai gani suke tana shiga tana fita. Sana'ar ta ba ta tayi ba ce, ba kuma ta hutu ba ce, sai dai kowa jikinsa ya nema masa. Da ta faɗa musu ba ɓata lokaci suka yarda. Su fa kuɗi suka zo nema, ba hutu ba. A ƙauyensu da suka baro, a shekara sau ɗaya suke ganin shinkafa da masara, sai fa gero da dawa. Kai ko raken nan mai ɗan zaƙi babu, balle sa'acca da alkama masu ƙara lafiya. A ranar ta kai su babban gidan da take harkar, a take kuma aka ba su ɗakuna a gidan da cewar dole sai an musu karatu kan harkar. Da sharaɗin duk abin da suka samu raba daidai ake yi da uwar gijiyarsu da ake kira Anti Kankana. Kuma ba za ka bar gidan ba sai ka yi shekara 10 sannan za a baka 'yancin kai. Ba mata lokaci suka yarda da duka sharaɗin, inda Ƙuraisha ta koma Ashana, Zinabu kuma ta koma Bitil. Rayuwa ta fara kyau. A shekara 5 da Ashana ta yi cikin gidan nan, ya yi tumbatsar da babu wani gidan karuwai da zai doke shi. Sai da ta kai ta kawo har Anti Kankana na shayinta saboda ita ce macen farko da ta karya duka dokokin gidanta. Saboda ita ƙawarta ta samu wanda take so za su yi aure, sun hana. Haka saboda ita ɗan takarar gwamnan garin na wancan lokaci ya buge gidan da suke ya sa a gina musu wani na zamani mai ɗakuna 50 domin kawai Ashana ta yarda ta aure shi. Ita kuma da ta ji labarin bokansa ne ya ce idan har ya aure ta sai ya yi shekara 20 yana gwamna a garin ba tare da an sake wata siyasar ba, sai ta ƙi. A cewarta ba san ta yake ba. Ita wanda zai dinga kwanciya tana taka bayansa da tsinin takalmi take so. Ba ma za ta yi auren ba sai ta shekara 40 domin kada ta haihu. A shekara ta 10 da zuwan su Lagos, Anti Kankana ta kai takarda, nan take aka ɗora Ashana a matsayin shugabar gidan. Nan ta ba wa kowa dama ya ci karensa babu babbaka. Ita kawai a biya ta kuɗin hayar ɗakunanta. Haka ta saka dokar daina karɓar yara 'yan ƙasa da shekara 20. A wannan shekarar ta taƙaddarar ta fara tambali da rayuwarta ta hanyar sa mata soyayyar wani talakan mutum tikis.
Da ko mai goge masa takalmi ya fi cin abinci sau uku a yini. A daren wata Lahadi ne suka fita don fasa gidan wani babban attajiri saboda ya taɓa 'yar lelanta, wato Sufi. Sufi ita kaɗai ce yarinyar da Ashana ta yarda ta shigo gidansu a shekarar ta ta 17. Ba don komai ba, sai dan labarinta da ta ji na saboda ƙwarewarta a satar tabarmar masallaci da kaji da tumakin garinsu ne ya sa mutanen garin suka yi mata atile har wajen gari, inda bata yada zango ko ina ba sai gidan Ashana. Bayan intabiyu ne ta samu babban matsayi na zama 'yar lelan Ashana. Baiwar sata gare ta, irin wace ko gaisawa za ku yi yanzu za ka ji ba sarƙar wuyanka. Tamkar dai wacce ke da siddabarin rufe ido. Wannan kuma ita ce fitar ta farko, a nan ta ma alhajin da aka haɗa ta da shi satar agogo. Shi kuma ya zane ta da dorina mai baki biyu. Sharaɗin ɗaukan karuwa gidan Ashana kuwa babu duka, duk kuwa cin kashin da karuwar za ta maka. Wannan dalili ya sa ranta ya ɓaci an taɓa 'yar lelanta, shi ya sa ta fito don su yi operation a gidan Alhaji. Duk kuwa fitar da za ka ga an yi da Ashana ba ƙaramar fita ba ce. A wani ƙofar shago mai ɗan duhuwa motar ta tsaya, nan ta ce su ƙarasa gidan, ita za ta jira su saboda kanta da ta ga yana sara mata. Take suka amsa, inda suka sassaka manyan hijabansu da niqab suka fice. Bayan ta gargaɗe su da kar su taɓa kowa banda alhajin. Ɗaura kanta ta yi saman sitiyarin motar, jin kan nata yana mata nauyi. Ta shafa mintuna 20 haka kafin kuma ta ji wani ƙamshin turare irin ɗan Saudi na dukan hancinta, kasancewar yana da ƙarfi. Dagowa ta yi a hankali jin ƙamshin na ƙara ƙaruwa, sai dai ga mamakinta babu kowa. Ƙofar da ke gabanta kuwa ba ta tunanin akwai mahalukin da zai rayu a cikinta saboda yanayin kwararrabewar shagon, sai dai jin sautin buɗe ƙofar ya sa ta ware ido don son ganin mai buɗewa. Ƙirjinta ne ya buga, ya ƙara bugawa sau 180 ganin mutumin da ya fito. A cikin hasken farin watan ta gama hango tsantsar kyawu da nutsuwarsa na Fulani. A kuma lokacin Allah ya dasa nasa ikon kanta. Kallonsa take, shi ma kallonta yake, yana mamakin abin da mace ke yi a wannan talatainin dare. Kau da kansa yayi yana mai bi ta gabanta don zuwa masallacin da yake limanci. Ba san tana bin sa a baya ba, sai da hannun Sufi ya jawo ta zuwa baya. Ganin kawai tafiya take ba tare da sanin inda za ta ba. Da ƙara Sufi ke janta da su tafi an kira 'yan sanda. Sai dai ina, har aka kama su aka ɗura su cikin motar 'yan sanda ba ta dawo hankalinta ba. Ba abin da take ambato sai wallahi ina son sa. Idan ban same shi ba mutuwa zan yi. Kafin a kai police station ta cika carbi uku da waɗannan kalmomi. Ta, mai sauraro, ka ji fa ƙarshen labarin Asabe Reza, babi na biyu. A babi na farko ana maganar Asabe. A babi na biyu kuma wannan batu ake na Anta Ashana, kuma dukkansu a lokaci guda, sai dai ana yi ne a mabambantan shekaru. Labarin ne da Fulani Bingel ta rubuta ƙarƙashin inuwar fasihan marubutan nan na Fikira Writers.